إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فالسلام عليكم مرة ثانية ورحمة الله وبركاته. Ina fata za a min afuwa saboda wasu protocol da ake da su. Da muka yi sallama ya kamata ta game kowa, tun da ita tahiyyatan ne min indillahi mubarakatan tayyiba. Gaisuwa ce daga wajen shi Allah kuma mai albarka tsarkakekkiya. Jama'a, kowa da kowa ya haƙuri, amincin Allah ya tabbata a kansa. A wannan taro gaskiya taro ne wadda ya cancanci a jinjina masa ƙwarai da gaske. Wanda ya assasa wannan abun, babu shakka ya kafa hanya wacce take mai kyawu. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya kafa hanya mai kyawu yana da lada, kuma wanda ya biyo baya ya yi aiki da ita yana da lada. A iya sani na, ban san akwai wani taro wadda hukuma ta taɓa jagorantarsa saboda a gyara kasuwannin mutane ba sai wannan karon. Ni dai ban sani ba a iya sani na. Amma idan an yi a baya to ban sani ba. Amma dai ni a wannan karon shine zan iya cewa na farko. Wannan 'yan kasuwa ina son kada su ji wani ɗarɗar, kada kuma wani ya ji ciwon wani abu ne wadda za a ɗora shi a kai ba zai bi shi ba. Musulunci ba zai cuce ka da komai ba, sai dai taimake ka. Wannan wani ɗan jotin ne muka yi shi, ciyaman ya ce za a buga shi. Akwai sifar ɗan kasuwa guda 10 a ciki. Duk siffan nan ba abin jefarwa. Kuma tsammanin da nake yi da kyakkyawan zato a wajen Ubangiji, duk ɗan kasuwan da ya siffantu da waɗannan 10, to ba kasuwar duniya kadai zai ci ba, har ta lahira sai ya ci. Shi ne shiga gidan aljanna. Kuma wata kalma da Sayyidina Umar yake yi, ya ce za mu kama maƙogoronka, watakila lokacin da kuka kama za mu ɗaga ka, za ka sha wahala. Kai ta wutsil-wutsil da ƙafa. Ya ce ka yi maganganu munana saboda mun kama maƙogoron. Amma da muka ɗaga ka sai muka yi wurgi da kai, sai ka faɗa gidan aljanna. Ya ce to ka ja mana Allah ya isa a can. In ka shiga aljanna ka ja mana Allah ya isa a can. Wanda zai yi wahala. Jama'a, musuluncin nan ya tsara mana komai. Daga cikin abin da ake so in yi magana, ciyaman ya ce a yi magana akan mahangar wato ita kasuwa ɗin wato a musulunci. A kalli abin a musulunci, sa'an nan kuma wace gudumawa ɗan kasuwa zai bayar, sa'an nan ta ina kuma gwamnati ita kuma za ta ba da nata. Ɓangarorin nan guda uku duka za a yi magana a kansu, duk da na san babu lokaci. Wannan kuma Matsala ce ta su waɗanda suke masu mulki. Mu da yake malamin makaranta ne, mu mun saba fita ƙarfe 7 ne ko 6. In ka bar lokaci da wuya ka samu, don 6:30 na fita ko zuwa 7. Saboda watakila ina da darasin safe na ƙarfe 7:30. Ma waɗanda suka saba da su sai sun gwangwaje sun yi komai, ba sa iya fita sai wajen 11. Kaga 'yan ƙodago sun haɗu da 'yan agwangwaje. Kaga kenan, a yi haƙuri da Allah. Kaga kenan tafiyar sai mun jira. Muna ba ku haƙuri dukkanmu ne, na wakilci ciyaman, a yi haƙuri duka gaba ɗaya. Wannan shi ne. Sannan watakila za a ga typing error, shi ma muna roƙon a yafe mana shi wanda aka rubuta a ciki. Sai mu dawo mahangar musulunci akan kasuwanci. Akwai wani take da Bahaushe yake yi ma kasuwa, a kai miki dole. Wasu kuma su ce lumo gayyar Allah. Wasu ce kasuwa ta cinye mai tsoro da kunya. Duka wannan take ake yi ma kasuwa. Kaga gayyar Allah ya kamata ka shiga. Ko? Tunda yanzu ga ciyaman ya yi gayyata don mun shiga, wanne gayyatar Allah? Ya kamata kowa ya shiga. Kasuwa a kai miki dole hakan ɗin ne. Kamfani, gwamna, shugaban ƙasa, malami, sarki, mace, kowa da kowa da ka sani yana da buƙata da kasuwa. Asali ma wasu marubuta suna kallon cewa 75% na arzikin duniya yana cikin kasuwa ne, kashi 30 ne aka bari a sauran wasu gurare. Tunda kasuwa ita ce inda ma'aikacin gwamnati ya yi aiki zai je gurin, liman da yake jan sallah can zai je, gwamna da yake buƙatar wani abu can zai je, shugaban ƙasa da yake buƙatar wani abu can zai je, duk masu buƙatu na rayuwa kasuwa suke zuwa. To, ashe wannan musulunci dole zai saka abubuwa domin kasuwa kamar ita ce wurin rayuwar mutane. Tare da cewa manzo Allah ya ce ita ce mafi sharrin zama kuma a wurare. Saboda bala'in da 'yan kasuwa suke samarwa a cikin kasuwar, shi yasa ta zamanto mafi sharri. Wasu ma suna cewa in kana neman inda shaiɗan yake da zama, to ka je kasuwa. Sharrul majalis at-turuq wal aswaq, wa khairul majalis al-masajid. Mafi sharrin gurin zama a duk duniya inda ya fi ko ina sharri, idan kana son ka tari sharri, ka tari kan hanya ka zauna, ko kuma ka shiga kasuwa. Mafi alherin gurin zama kuma a duk duniya idan kana son, to ka tari masallaci. Ba ni nake magana ba, don wani zai zo ya ce malam da koro ya ce kaza, ya ce a'a, annabi ne ya gaya maka, ba ni ba ne. In za ka isar da sako sai ka ce annabi ne ya faɗa, ba ni na faɗa ba. Illa iyaka na gano ne kawai na karanta. Saboda haka kasuwa babbar aba ce. Ƙur'ani ya yi magana ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Wannan halaccin ya zo a Alƙur'ani, amma ma'abota tarihi cewa suke yi tun daga samuwar ɗan adam a bayan ƙasa ake kasuwanci. Tun lokacin da babu wani abu da ake kira kuɗi ake kasuwanci. Saboda yanzu idan ina son wani abu a wancan lokacin, to zan ɗauki abin ne in baka, kai kuma ka bani wani abu da nake so a gurinka, amma babu kuɗi da zan biya. Tun daga wancan lokacin ake kasuwanci, har yanzu kasuwanci ba zai tsaya ba. To musulunci ya ce daga cikin manufar kasuwa shine musulmi yana da buƙatar kuɗi na halal domin ya zamanto mutum kamamme, nagartacce, wadatacce, wanda zai wadatu daga barin roƙon mutane. Idan ya shiga kasuwanci zai samu, kuma yana buƙatar kuɗi na halal. Sannan ya zamanto karimi, domin duk wanda yake da abin hannunsa zai rayu ba da ƙasƙanci ba.
Zai rayu ba da ya sunkuya ma wani ba, zai rayu zai kare mutuncin fiskarsa da darajar ɗaukakarsa. Ya ce to sai zamanto kariman afifan ba'idun aniz zulli wal muhana. Zai zamanto mutum karimi, mai mutunci, mai kamala, kuma wanda ya nesa da ƙasƙanci da wulaƙantuwa. Don haka duk wanda yake da abin da yake da shi a kasuwanci, to zai zamanto yana da waɗannan sifofin, saboda zai nesanta daga ƙasƙantuwa da neman wani abu a wajen wani, kuma zai rayu karimi, mai mutunci, mai girma, mai ƙima. Yasa ma Sayyidina Umar yake cewa idan na ga saurayi kyakkyawa yana bani sha'awa, amma idan na tambaye shi me aikinka, kana kasuwa ko kana ƙodago ko kana wani abu don rufe mutuncinka, in ya ce bayi da shi, Umar ya ce sai in ga sakata, wato darajatu, darajarsa ta faɗi a idanuna. Ko da ƙarshe ko a yi sata ko a fara roƙon da ba shi kenan ba. Abu na biyu da musulunci yake kallon kasuwanci shine shi mutum musulmi yasta'inu bi malin halal ala ta'atillah, yana samun taimako a wajen Ubangiji ta hanyar dukiyarsa ta halal kuma akan yi maɗa'a ma Allah. Don haka zai ciyar da dukiyar fi sabilillah, zai yi kyauta, zai yi sadaka don neman yardar Allah. Shi yasa annabi ya ce ni'mal malu salih lirrajul salih, ma dalla ga dukiya wacce take nagartacciya wadda aka neme ta ta hanyar halal, aka kuma same ta ta hanyar halal, kuma ta shiga hannun mutumin salihi nagartacce, wannan dukiyar za ta amfanar da al'umma. Na uku, daga cikin abin da musulunci yake ganin muhimmancin kasuwanci ko hikimar shar'anta shi shine annal muslim bil bai'i wa shira, shi musulmi da saye da sayarwa ya taraffa'u anil batala, yake samun ya kauce ma zaman banza. Da saye da sayarwa zai samu ɗaukaka ta yadda zai zubar da zaman banza. Domin idan mutum ya zauna bai kasuwa bai aiki, to ta'attalat masalihu, duk wani abin da zai kyautata masa zai zama babu shi, duk abin da zai kare masa mutuntakarsa zai zama babu shi. Daga nan kuma tunda ba aiki ba kasuwa, wa hasala biqul ma'isha, dan haka rayuwa ta kunci za ta samu wannan mutumin. Yasa sai Allah ya halatta a yi kasuwanci saboda a samu wadata. Na huɗu, musulunci ya ce daga cikin hikimar shar'anta kasuwa, saye da sayarwa yana taimaka ma ɗan adam wajen tabbatar da kyautatuwar mu'amalarsa da rayuwarsa, kuma yana taimaka masa wajen kyautatuwar abin da zai ɗauka ya sa a cikinsa, yana taimaka masa wajen kyautatuwar abin da zai nema ma kansa magani idan jinya ya zo. Yana daga cikin abin da zai kyautata mazaunin gidansa, don sai da kuɗi ake waɗannan. Yana daga cikin abin da zai kyautata masa wato suturar da zai saka. Saboda haka musulunci ya halattar da saye da sayarwa don wannan hikima. Na biyar daga cikin hikimar shar'anta a yi kasuwa shine wato ɗan kasuwa yana fa'idantuwa ta hanyar kasuwancinsa da tafiye-tafiyensa, yana samun fa'idoji iri daban-daban, yana sanin garuruwa daban-daban, yana sanin mutane daban-daban, yana mu'amala daban-daban, yana kallon iko na Ubangiji, wadda waɗannan suna ƙara masa imani. Yasa Ƙur'ani ya ce wa akharuna yadribuna fil ard, wasu ku suna tafiya a cikin ƙasa suna nemo kaya. Wannan yana daga cikin hikimomi da malamai suka ce da su ne ake shar'anta, wato aka shar'anta yi wa mutane kasuwanci. To, kasuwanci ya tattaru ne akan in saya ka sayar mu. Don haka akwai abubuwa da ake buƙatar ɗan kasuwa ya kula da su.
A wannan gurin akwai cinikayya waɗanda an hana su, haramun ne, wasu ma la'ana manzon Allah ya yi a kansu. Mai yasa musulunci ya damu da sai ya gyara kasuwar mutane? Saboda kamar yadda na gaya muku, 70% na rayuwa a cikin kasuwa yake. Ko kamfani aka kafa ko ma'aikatar gwamnati, duk abin da ka sani da za a yi aiki da shi sai an je kasuwa. Dukkan abin da mutane za su ci ko su sa ko su hau ko su gina ko su zauna a cikinsa sai an je kasuwa. Wannan gurin Allah ba zai yi sakaci da shi ya bar mutane su ta yin abin da suka ga dama a wannan gurin ba. Ba don komai ba, saboda a gyara rayuwar kowa. Shi yasa ai ana ta gaya mana kullum a tarihi, Sayyidina Umar lokacin da ya zama shugaban ƙasa yakan shiga kasuwa ya tambayi ɗan kasuwa, ko ka san babi na kasuwanci? Dan ka ce baka sani ba, zai ce a rufe shagonka sai ranar da ka koya. Saboda idan an barka sai ka halaka kanka da kanka, kuma wallahi sai ka halakar da mutanen da suke ciniki a gurinka. Wannan kuma yau shine abin da ya faru a cikin kasuwanninmu. Akwai cinikin dukan hanci, akwai ciniki na haram, akwai abubuwa iri daban-daban barkatai wanda 'yan kasuwa suke aikatawa. Amma kuma inda za ka musu magana sai su ce baka san kasuwar ba, wai su ne masanan kasuwa, in ji wa? Sai dai kana hauma hauma watakila in ba sa'a ba. A cikin kasuwar da hauma hauma kake yin kasuwar, babu babi ɗaya cikin nau'in ciniki 20 da wani abu wanda musulunci ya zo da shi, babu ɗaya wanda ka sani. Amma kuma kana kasawa, dole dukiyarka ta shiga hatsari, ka samu riba. Dole watakila ka zalunci wani, dole kuma watakila wani ya zalunce ka, wanda kuma shi Allah idan an je lahira sai ya yi hukunci. Don mai Ahalari ya kafa ka'ida yana cewa bai kamata kai wani aiki ba sai ka san hukuncin Allah a cikinsa. Akwai cinikayya wadda musulunci ya hana su, ba a yin su ne kwata-kwata, ba a yin su saboda su haramun ne. Abu na farko, sayar da abin da baya hannunka, wanda ba ka da wato sarrafa shi yanzu, wato mulkun tasarrufi ya kauce a hannunka, wanda idan na saya yanzu ba za ka iya bani abin a hannu ba, to bai halatta ka sayar da shi ba. Yanzu kuma abin mamaki, motar ka tun bata taso daga Kano ba kake cinikin kayanka, wanda wannan abin zai iya zama akwai garari a ciki. Kuma 'yan kasuwa da yawa suna wannan aikin wanda manzo Allah ya hana. Dukkan abin da ya zama akwai garari ko jahiltarsa bai iya fitowa fili ba, shari'a ba ta yarda kai wannan cinikin. Abin da ya zamanto ba ka da ikon ɗaukansa ka miƙa shi, shine ba za ka iya sayar da shi ba, wato bai'u ma la yamliku kenan, sayar da abin da kai baka iya mallakarsa ba, ba za ka iya ɗaukansa yanzu ka miƙa shi ba. Sannan kuma wani nau'in ciniki shi ma da aka hana shine irin cinikin nan da ake kwanan nan. Wani soja an kawo shi garin nan yana aiki, sai ya gona. Da ya gona sai kuma ta kai yabanya ga ta nan koriya shar, sai aka masa transfer. Sai ya zo yana ce mun to yanzu zai nemi wani ya sayi wannan gonar. Na ce me za ka sayar a gurin? Ai ciyawa ce wannan. Ciyawa ce. Ko ba ciyawa ba ce, tunda bata zare kai bata fito da amfaninta ba. Illa kawai rangwamen da fuqaha'u suka yi maka shine, yanzu ka samu wani kuyi agreement, kai kai sassabe, kai kai hudar farko, kar kai shuka, kai ka saka taki, kai aka yi manoma, kai aka yi komai, duk ka rubuta abin da kai. Shi kuma sai ya zo ya ɗauka daga inda ka tsaya, ya ci gaba da sa taki da noma na biyu da girbi da sarewa. Idan amfanin aka same shi sai ku raba. Wannan musulunci ya maka wannan rangwamen nan kada kai asarar farko. Amma yanzu kana ganin mutane suna sayar da ciyawa kawai. Ciyawa. Yabanya ciyawa ce. Abincin dabbobi ne kawai, ba na mutane ba ne. Sai ya fitar da kai, ya fitar da ‘ya'ya, an gan shi, shi ne ya zama abincin mutane.
Mata'an lakum wa li'an'amikum. To tattakar sai ta zama ta dabbobi, ƙwayoyin masarar da shinkafar a kawo mana gida. Shi ne a nan ya halatta a zo a sayarwa da mutane. Wanda za mu yi magana kila akan wannan ma'aunin. Ba don kada in zama takadari ba, kuma dama wasu da yawa suna gaya mun na cika taurin kai. To gaskiya da maganar za ta yi tsawo saboda abu ne muhimmi wanda ya kamata a yi shi. Sannan sayar da wani abun da zai zama na haramun ne, asalin shari'a ta haramta shi. Malamai su a rubutu su a wancan lokacin suna ta ba da misali da naman alade, sayar da giya, mushe, jinin ɗan adam, waɗannan duka haramun ne. Na san za a so magana a wannan gurin sosai. Amma alade mun riga mun sani, musulmi baya cinsa. Hurrimat alaikumul maitat waddama wa lahmal khinzir. Abinda aka haramta shi kuma ba a sai da shi kuma ba a kyauta da shi. Kada in har za ka yi kyauta a karɓa, to zai zama yana da amfani kenan. Musulunci ya watsar da shi ne, baya buƙatarsa. Amma a ƙarƙashin alkhamr, yanzu a cikin kasuwar nan ban san ciya ba, ba mamaki a samu masu sai da ƙwaya. Sarkin kasuwa yana da abin da zai yi wannan, kuma idan mun zo babin daurul hukuma ita za ta yi wannan magana. A bar mutum ya sayar da abin da yake lalata hankulan mutane, musulunci ba zai yadda ba. Idan Allah ya saka ka'idojin kasuwa don a gyara abin da zaka ci, ka yi lafiya, ka bauta ma Allah, to bai kamata a bar wani ya sayar da abin da zai lalata hankali ba. Hankali shi ya fi cancantar a ce ba za a sayar da abin da zai lalata shi ba. Amma wataƙila idan ka sayar da abin da yake da cuta a jikin ɗan adam, duk da ka yi haram, to amma likita yana da magani, za a iya duba ka a baka. Amma ina ne ake sayar da hankali a kasuwa? Haka hankalinka mun gane yanzu ya taɓo, kuma size ɗinka O0 ne, O4 ko O2. Ina ake samun hankali O2? To shi asali ba za a yarda cewa ma ka fara sayar da abin da zai lalata hankulan mutane ba. Ciyaman ɗin 'yan kasuwa, ka riƙe wannan maganar da gaske. Don wallahi ana sayarwa mutane ƙwaya, kuma ku da 'yan kasuwa, ku yi haƙuri. Idan ma baka ɗauki mataki ba, Allah zai tambaye ka. Shine gaskiyar magana. Sarkin kasuwa yana iya warware ciniki a kasuwa. Idan an yi cinikin dukan hanci, sarkin kasuwa yana iya, ka zo abin nan ne kamar irin mu yanzu, galibi idan mun je sai a ce aka maka Allah saboda kai ne fa. Maka Allah saboda kai ne, kawai sai ana niƙa maka. Na taɓa zuwa an mun haihuwa, na sai kayan yaro. Kawai aka ce saboda ni ne. Na cire kuɗi kuma na biya. Wallahi malam, saboda ni ne. Agar maka Allahu. Saboda kai ne wallahi muka yi wannan sauƙin. Sai da na ɗauki kayan nan zan tafi, sai na ga wani shago da irin wannan kayan, sai na tsaya na tambaya. Wallahi kusan rabin abin da aka siyar mu haka aka sallama shi a wannan gurin. An cuce ni sama da rabi, amma saboda aka maka Allahu ne. Maganar gaskiya guda ɗaya ce. Yanzu misali da akwai sarkin kasuwa wanda zan kai masa complaint, da ya kamata ya rusa wannan cinikin. Sai malamai na san za su yi ta comment bayan na tashi. Duk abin da zan ɓaro ta na san su suna nan, ga su malam Sani nan za su zo su yi ta comment. Wannan yana daga cikin abin da saboda haka baya halatta a kasuwa in ana so a tsaftace hankalin mutane a bar mutane suna sai da ƙwaya. Abin da zai haukatar da mutane. Banda wannan akwai abin da ya shafi najasa, ba a sayar da ita. Su kuma fuqaha'u sun ɗauki dukkan nau'in kayan maye najasa ne, ba tsarkakakken abu ba ne. Ba a sayar da shi. Da ana so a tsaftace kasuwa, a tsaftace rayukan mutane da lafiyarsu, dole a yi wannan. Haka nan akwai wasu abubuwa irin su, duk da dai na san 'yan kasuwa ne suka taru, kuma na san ba mai sai da kare a nan, ko akwai mai sai da kare? Babu ko? Sai dai karen farauta shine ake ta maganganu a kansa. Amma na san ba a sayarwa. Irin su fatun jaki bayan yawon abin nan ɗinsa. Amma ana sai da jaki saboda amfaninsa ake siya, shi ba cinsa ake ba. Shi yasa fuqaha'u suka ce Idan ba shi da lafiya ba za a sayar da shi ba. Jaki in ba shi da lafiya ba za ka zo ka ce wani ya saya ba, saboda dama amfaninsa ake saya. Sannan sayar da abubuwan da suka shafi kayan caca da irin su lido, irin su abubuwan da suke na caca ne, don kada a cuci al'umma. Ana son a kare mutuncin mutane kuma kada a cuce su. Shi ma wannan ba a sayansa, ba a sayar da shi. Sannan sayar da abubuwan da suka shafi gumaka. Ranar Laraba ina Lagos, sai muka je, na ce a kai ni ne yawo a garin. Muka je muka samu shagon da ake sayar da gumaka. Gunki ake sassaƙawa kawai ake sayarwa a gurin. Muka za a tsaya, na ce a mu wuce, ba ma buƙatar tsayawa a wannan gurin. Kamar yadda annabi ya yi lokacin da yake tafiya aka shigo kwarin da aka halakar da Samudawa ne ko Adawa, ce kun sauri a wuce gurin, saboda musifa ce wannan gurin. So ire-iren waɗannan abubuwa ba a sayar da su. Sa'an nan ba a sayar da inabi ko gero ko masara ko dawa ga mutumin da an san giya zai yi. Na yi shiru ko wani zai yi magana? Eh, shi yasa muka ce ga wanda zai yi giya. Ai na faɗa ai. Idan ka san mutum giya zai yi, bai kamata ka sayar masa ba, saboda ita kanta ka sayar ma wanda zai ci. Wannan shine abin da ya kamata. Akwai wani abu zan kawo shi ne saboda yadda muke ciki a ƙasa, amma na san ba yin sa ake ba. Bai'us silah shine sayar da makami, amma a lokacin fitina. Yanzu ana lokacin fitina. Da musulunci ake yi yadda ya kamata, gwamnati ba za ta bari a ta sai da makami haka ba yanzu, saboda za a kakkashe mutane. Haka nan ɓangarorin jikin ɗan adam ba a sayar da shi, amma malamai sun yi istinbadin za a iya dasawa wa da Allah. To wannan kenan. So ‘yan kasuwa kuna da muhimmanci ƙwarai. Waɗannan kaɗan ne daga cikin abin da na ambata wanda ba a sayarwa. Musulunci ya hana wannan saboda wasu abubuwa da cuta za ta dawo kan ɗan adam ko kuma za ta dawo kan al'umma. To sai daur na hukuma, inda gwamnati ya kamata wato ta shigo. So ake gwamnati ta tarbiyyantar da mutane ta hanyar su yi gaskiya, ba da matsawa ne tsananta musu ba. Ana son a nuna musu abubuwa daga farko, kamar yadda yanzu aka zo wayar da kan mutane ake yin waɗannan abubuwa. Amma akwai matakai wadda malami ba zai iya ɗaukan su ba, sai dai duk inda ka same shi yana karatu zai faɗe su, amma ba zai iya aiwatar da su ba. Amma gwamnati za ta iya aiwatar da wannan abu. Kuma saboda dama hadisin man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Ya guri ka koma ka zauna. To, falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi. To mu yanzu fa bi lisanin ne kawai, amma bi yadihi wannan hukuma ce take da wannan. Daga cikin abin da gwamnati ya kamata ta yi wa mutane, lalle ne ta zamanto tana da idanuwa akan kasuwa. Ya kamata a bar 'yan kasuwa su rinƙa yin abin da suka ga dama a cikin kasuwa ba. Kwanan nan wani ɗan kasuwa ya zo har gidana, abin da yake gaya mun ya ce, malam, wallahi tallahi abin da muka ga dama muke a kasuwan nan. Wallahi haka ya gaya mun. Na ce ban gane mai kuke ba. Ya ce kowa to bugawa za ka yi kawai sai ka yi lissafin nawa za ka ci kawai sai ka ce kayanka haka ne, in ba za a saya ba a bari. Ina 'yan kasuwan kuna yin haka ko? Saboda kai ne dila na kaza, dan haka kai ne dilan kaza, kuma ba wanda ya isa ya sa ka ka karya kayan nan, sai kai ta kanna wa mutane tsada. Amma abin da muke gaya maka shine wallahi ba za ka mutu da kuɗi ba. Mai fiƙihun suna cewa yi ko zinariya ce kuɗinka, kana jin haushin mutanen duniya dan kawai yanzu za ka mutu sai ka haɗiye kuɗin, ka haɗiye zinarin. Ya ce kafin a yi jana'izar ka a fasa cikinka a fitar da shi.
Saboda ba za ka je lahira da kuɗi ba. Da me za ka je lahira ne kai ɗan kasuwa yanzu da kake da wannan burin? Za ka je lahira ne kaɗai da aikinka. Wallahi shine kaɗai zai cece ka. Kwabo, wallahi ba mai zuwa da shi. Dan haka kuma arzikinka ka daina tunanin wai in ba kai kaza ba za ka yi arziki ba. Shi arziki rubutu ne na Ubangiji. Ya riga ya rubuta tun mutum yana cikin uwarshi. Kowa ya san wannan hadisin. Manzo Allah ya ce an rubuta arzikinka, kuma ya sake cewa lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha. Babu wata rai da za ta mutu sai ta cika arzikinta. Sai ta cika. Yace kuma ajali yadda yake neman ka haka arziki yake neman ka. Sai annabi ya ce fa ajmilu talaba, ku kyautata neman ku, ku nema ta hanyar da Allah ya ce. Yan kasuwa muna ba ku wannan shawara. Kada ku ɗauka tsabar tsada, kuma wallahi tsada hasali ma duk cire albarka take. Yanzu da mai sayarwa da mai saya duk ba wanda yake jin daɗi. Saboda tsada ta iso. Tsada musifa ce malam, musifa ce. Shi yasa ake cewa gwamnati ba za ta iya control price ba, saboda a musulunci ba za a same shi ba. Saboda yadda ka samo kayanka daban, yadda na samo shi daban. Shi yasa da tsada ta yi tsada aka zo aka samu annabi aka ce masa ya Rasulallah, ya ce ka saka farashi. Sai ya ce wallahi ina jin tsoron wani ɗan kasuwa ya tube ni a gaban Allah ranar tashin alkiyama don ban san yadda ya sayo kayansa ba. To wannan kuma dama ce aka baka naka kanna wa mutane tsada? Ba dama ba ce. Saboda annabi ya yi addu'a a cikin yanar gizo za mu iya cewa haka aka jefa addu'ar, wanda ya ci karo da ita kawai shi ya samu. Rahimallahu, Allah ka yi wa rahama mawa, bai ambaci sunana ba, bai ambaci naka ba. Ɗan kasuwan da yake da sauƙi, yanzu baka son addu'ar annabi? Ka yi sauƙi, ya kamata ka yi sauƙi. Wannan hukuma ce za ta saka idanu, duk wanda ya saka tsada ta wuce iyaka a dawo da shi baya. Hukuma ce za ce wannan. Sannan wanda wannan shi ne, kada ɗan kasuwa duk inda ya yi ƙarya aka samu kayan ba haka ba, gwamnati ta shigo ta tabbatar da a mayar masa kayansa ya dawo da kuɗi. Ba wanda zai wannan sai gwamnati. Gwamnati ce kawai za ta iya. Sannan gwamnati ce kaɗai take da ikon ta saka ma 'yan kasuwa su bi ladubban kasuwa. Ladubban kasuwa. Domin kasuwa tana da ladubba, mai cinikinta yana da ladubba. Ita ce kaɗai za ta iya saka 'yan kasuwa su yi wannan. Amma malami ba zai ba. Akwai wani azumi wata shekara can muka yi ta magana saboda an ce suga ya yi tsada. Kuma ga labarbaru ni ban tabbatar ba. Labarbaru ana cewa idan Ramadan ya zo kamar layi ake bi na sauke sugan ma. In naka ya ƙare sai in sauke nawa. Haka in ka je layin masu gwari. Ni ban tabbatar ba. Amma sai na ce wa wanda suka zo na ce musu, ni waye ce dole idan ni azumi sai na yi buɗe baki da suga? Waye ce? Waye ce sai na sha lemu? Wanda annabi ya ce in ci dibino. Kuma yadda Umar ne aka zo masa aka ce mahauta sun ɗaga nama ya yi tsada. Ya Umar, ya za a yi? Sai Umar ya ce rakhisuhu antum, ku ɗin da kanku ku sa kayan ya sauƙi, ba 'yan kasuwan ba. Suka ce ta yaya mu ba mu mallaki kaya ba kuma za mu sa kaya ya sauƙi? Ya ce kar ku saya. Duk za su dawo da shi. Ku bar musu kayansu. Kar ku saya. Ba wanda ya ce dan azumi ya zo za ka mun tsada. Watan Ramadan ɗin da Allah ya ce ka ji tausayi na shi yasa kuke tsada. ‘Yan kasuwa ne, muna da wannan damar kullum faɗa malamai suke, amma yau tun da Allah ya kawo ku a gaban mu gara mu gaya muku. Wallahi, dama na sha gorantawa nake cewa yara a junior secondary idan za su fita suna gayyatar malamai su musu wa'azi ko a islamiyya an gama, amma ban taɓa jin ‘yan kasuwa sun gayyaci malami don ya gaya musu kasuwa ba, ba su taɓa yi ba. Ni dai ba wanda ban taɓa ji ba. Kawai shugaban ‘yan kasuwa ya ce to a kama hall a zo a bayyana wa mutane yadda ya kamata su yi ciniki. Ga ciyaman nan, ban san wanda suka gaje shi a baya ba ko shi yayi. Gaya mukun da ake wallahi tausayin ku ake ji, don ba mai mutuwa da kuɗi.
Alabashi in na gama maganganu na na zo shinkafa, kar ka sayar mu. Ka riƙe. Ka ce ai ni ne nace kaza, ni ne nace kaza, na faɗa. Kai kuma ka riƙe shinkafar, kar ka sayar. Ni na san bala'in son kuɗin ka masu ya sa ka sayar mu. Haka ba ne? Saboda haka wannan sannan daga cikin abin da malamai suke kallo shine gwamnati kaɗai take iya sa mutane su cika kwanon awu, amma wani malami ba zai iya sawa. Gwamnati kaɗai take iya sa mutane su cika buhuna. Gwamnati kaɗai take iya sa abin da ake sayar da shi da awu. Abun awu guda biyu ne, akwai sikeli, akwai kuma kwanon awu. Ga kwanon awu nan yanzu an nuna mana. Kuma wallahi abin da ya kamata ne, shi yasa Annabi da ya zo Madina yake cewa Allah ka yi albarka akan mudun mu. Saboda mudu ne tsayayye, kowa kuma zai siya da adalci. Kai ma taimakonka aka yi. Misali, akwai abin da shi kuma auna shi ake yi, awunsa ake. Yanzu irin masu kamfanin mai, nauyi da keji duka ana aunawa. Masu man gyaɗa, masu gidajen man fetur, masu wane da sauransu, dukkansu waɗannan kowanne da abun nan ɗin shi ake sai da shi. Kuma wallahi Allah ya ce na saka wannan ne kawai domin adalci ya tabbata. Idan adalci ya tabbata, ni kuma zan muku duk abin da kuke so. Abin da ya kamata a gwada shi da sikeli sai a gwada shi. Yanzu wannan buhuna da aka zo 25 kgs ko kuma wannan kilo 2 misali, ya kamata duk inda ka je shago a kasuwa, duk inda ka tafi ko a anguwa ne, idan ka sai wannan abun ya zamanto haka yake. Wannan shine kamar yadda Saifuddin ya faɗa, idan an je ƙasashen duniya za su ga ƙasar mu ga abin da ake, kuma an san mun san me muke yi. Amma ba mu san kamar ba mu san me muke yi ba. Yanzu misali kana tafiya sai ka ga mutum ya lodo lemun zaƙi a wulbaro, ya yi masa wani irin jeri ya soro, ya feffesa masa mai, ya yi ƙyalli. Wannan duk yaudara ce, duk yaudara ce wallahi. To idan ka tambaye shi nawa guda ɗaya, sai ce maka ₦10 misali. Misali ya ce maka lemo ɗaya ₦10, ka sai guda uku ₦30, ko? Wani ɗan uwanka ya zo ya saya. Idan aka samu mutum 50 sun sai na ₦30 30 a wannan wheelbarrow, to sauran lemon duka ƙanana ne. Saboda ni zan zaɓi ƙato ne in bayar ko? Ai ba zan zaɓi ƙarami ba. Kaga ba adalci, akwai zalunci a ciki. Wanda ya zo daga bayana ya zo ya sayi ƙanƙani a haka, ai an cuce shi ko? Kamar ba ku gane maganar ba ko? An cuce shi. To amma musulunci da ya zo ya kalli abin sai ya ce a sa sikeli. Ciyaman, dole sai kun saka sikeli akan masu sai da lemo da ayaba da waye da sauransu. Sikeli ya kamata a saka musu. Ku tsaya ku ji mana. Ana ji an fara hayaniya saboda an fara shiga wasu abubuwa. Ka daina hayaniya, ka bari kawai in faɗa, bayan na tafi kai hayaniya. In ma ba za ka yi aiki da abun ba. Yayin da nauyi ake gwadawa, idan na zaɓi manya guda biyu, su za su ba da nauyin wancan abu. Idan ƙanana suka rage, to dole in samu huɗu ko uku. Shi ne adalci. Yanzu wannan ba adalci ba ne na Allah? Akwai abubuwan da su kuma ba sa iya abin nan, ba sa iya aunuwa da sikeli. Yanzu idan ka zo wajen mai yakuwa da alayyahu, sai ka ba da ₦20, kawai sai ya kama ya zaɓo ya yanke da wuƙa, sai ya ɗau, sai ya nannaɗe, sai ya cusa maka a leda, sai ya ce ya sallame ka. Da wani ma'aunin? Yanzu wanda ya zo da ₦20 a bayana, daidai da abin da aka bani shi za a bashi? To akwai zalunci a ciki kenan. Kuɗin mu ɗaya ne, amma ganyen da aka ba mu daban-daban ne. Ya za a yi da wannan? Musulunci dole zai sa masa mafita. Saboda Allah ba kara zube bar mutane ba, yana da komai da ka sani. Don haka idan muna son mu tsaftace kuma dukiyar mu ta yi albarka, sai irin waɗannan abubuwan sun shiga ciki.
Wallahi Allah da gaske yake yi, ba da wasa yake ba. Na rantse da Allah, yanzu cikin wannan abun ɗin da na rubuta na siffar ɗan kasuwa guda 10, abu na farko shine muka ce as-sidqu wal amana. Ana wasa da gaskiya da amana a cikin kasuwa, kuma wallahi su ne tattalin arzikin ɗan adam. Wallahi duk duniya babu abin da zai tanada maka tattalin arzikinka kana ɗan kasuwa kamar ka zamanto mai gaskiya da amana. Wallahi babu abin da zai tattala maka arzikinka kamar shi. Allah ya saka banda ladan da yake ciki da shi ake tattala arziki. Idan baka da gaskiya na sai kaya a gurinka, me labarinka idan na tafi? Duk wanda zai zo gurinka zan gaya masa cewa baka da gaskiya. Haka ne? Ku amsa mana. Dole haka ne. Daga nan kasuwancinka ya ja baya. Amma daga lokacin da kai mun gaskiya, duk wanda ya zo zan ce ka je wurin wani mai gaskiya ne, tattalin arzikinka haɓaka zai yi. Saboda kwastoma za su yawa. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Haka lokacin da ka tsare amana, mun kulla ciniki da kai, wani idan ya zo dan ya baka riba ba za ka sai da kayan ba dan amana. Saboda Allah ya ce idan ka canza amanar fa tazilla qadamun ba'da subutiha. Wallahi sai diga-diganka sun zaɓe bayan da mun tabbatar maka da alheri, sai mun zamar da kai inji Allah, saboda ka ci amana. Kuma kuna ganin wannan a cikin kasuwanninku. To da haka wanda zai tilasta ma abin nan 'yan kasuwa su zamanto masu yin waɗannan abubuwa, so hukuma ce, dauru ne nata. Daurin kasuwa shine zai zamanto wanda zai yanka abin nan, gwamnati ita ce za ta iya yin waɗannan abubuwa. Gwamnati ba za a bari ba. Wai a yi haƙuri a bari, ba za a bari ba. Yawa a yi haƙuri a ƙara mun lokaci. Na gode malam. An gane ko? Sannan gwamnati ce, malamai suna da abin nan. A rage shigan matasa cikin kasuwa waɗanda ba sa kasa komai. Me yasa musulunci ya kawo wannan? Ya ce waɗanda ba sa kasa komai in suka yawa a cikin kasuwa za su rinƙa sata, za su kawo ɓarna. Na haka duk wanda ya san bai da shago kuma bai sayan komai ya zo ba, me ka zo yi? Abin da za ka saya sai ka tafi. Sannan a rage barin cuɗanyar mata da maza a ciki saboda gudun fasadi, don dukiya ce ita kuma ba ta tafiya da sabo. La tanalu ma inda Allah illa bi ta'ati. Mata su daina tsiraici suna zuwa shagunan mutane suna zauna, kina karɓar lambar ɗan kasuwa wai kwastoman ki. Wannan ba daidai ba ne. Duk waɗannan abubuwan suna jawo mana matsaloli a cikin kasuwa. Gwamnati ce kaɗai za ta iya hana cinikin dukan hanci. Gwamnati ce kaɗai za ta iya hana mutum ya sai kayan ka ya ƙi biyan ka ya je ya sari kaya a wani gu kuma. Ha'inci ne, duk kuna yi. Musamman in kun ga bakon idanu a kasuwa, bari kawai za mu yi maganin sa. Sai ku sai kayan kuma ku ƙi biyan kuɗin. Gobe ya zo a bashi 100,000, jibi ya zo a bashi 100,000, da haka jarin ya lalace. Wannan ma mugunta ce. Ba yadda da wannan ba. Ka zamanto mutumin kirki. Wannan shine dauro zan tsallaka don abubuwan sun kai 40 da wani abu. Saboda haka za mu tsallaka su mu bar su sai mu tafi wato wani abu da ake tsoratar da 'yan kasuwa, annahyu anil ghish. 'Yan kasuwa ku ji tsoron Allah, ku daina gishu. Shine wani kaga ya sa wata wuta mai kyalkyali dan ya fito da kayan ba mai kyau ba ne. Wani yadi yake sayarwa, mitar yadin ya rage. Wani man fetur yake sayarwa, ya ƙara ma litarsa gudu. Wani man gyaɗa yake sayarwa, ya gauraya shi da wani abu. Wannan gishi ne, ha'inci ne. Annabi ya ce man ghashana laysa min fa laysa minna. Duk ɗan kasuwan da ya gishi wallahi baya tare da annabi. Ko ka kwana kana salati da istighfari baka tare da shi. Wallahi tallahi, saboda annabin haka ya faɗa, zalunci. Dan haka kayi abin da yake na gaskiya. Ka daina tadlis, shine ɓoye laifin abu. Misali, wannan yadin shadda ne, ka yanka ta ka saka yadi 10 ne, ka saka a kwalin da ba nata ba, kuma ka sayar ma wanda bai sani ba.
Wannan duka ana neman ka da ka tsira, in ba haka ba za ka sha wuya in alkiyama ta tsaya, don wanda ka cuta ya riga ya tafi. ‘Yan kasuwa, ku nisanci rantsuwa akan ƙarya. Ko kana da gaskiya, kar ka rantse akan kasuwancinka, saboda rantsuwa yana cinye albarkar dukiya. Ka daina wannan rantsa-rantsan. Kwanan awu da aka baka, ka yi amfani da shi akan yadda ya kamata. Waɗannan duka suna daga cikin abin da ya kamata manzon Allah ya magana ya tsawa a kansu, a gyara. ‘Yan kasuwa, ku gyara. To sai kuma gudumawar ‘yan kasuwa. ‘Yan kasuwa manyan mutane ne, saboda Allah ya haɗa ko ya saka rayuwar mutane a ƙarƙashin abin da suke aikatawa a cikin kasuwa. Kowa, kamar yadda na faɗa, yana zuwa kasuwa ne ko don abincinsa, ko don sayan maganinsa, ko don suturarsa, ko don wata buƙata. Duk wanda ya samu kuɗi can zai je. To daga cikin siffar ku da ake son irin gudunmawar da za ku bayar, ku zama masu gaskiya ko ku zama masu amana. Zama mai gaskiya, ka zama mai amana. Ka nisanci rantsuwa akan ƙarya. Ɗan kasuwa, rantsuwa tana shafe ma albarkar dukiya, kuma ba za ta baka kwanciyar hankali ba. Abu na uku, ka zamanto annushu linnas, ka zamanto mutum ne mai yi wa mutane nasiha, mai sauƙi, mai kyautata al'amura. Wannan ana da buƙatar ka zamanto hakan. Abu na huɗu shine ka zamanto al-bu'd anil ihtikar, shine sayan kaya ka ɓoye sai yayi tsada ka fito da shi. Hadisai 15 manzon Allah ya akan mai ajiye kaya. Daga cikin su mafiya zafin shine annabi ya ce duk wanda ya shigar da farashi, farashin bai shiga ba, shi ya ɗaga shi da kansa, shine sanadi saboda ya ajiye kayan, ya zamanto ya ɗaga farashin, Allah zai ɗaga matsayinsa a jahannama. Ina za ka je da wannan musifar? Ina za ka je da ita? Sannan annabi ya ce al-muhtakir mal'un, duk mutumin da zai ajiye kaya da niyyar wai sai mutane sun yi kuka ya fito da shi ya sayar, Allah ya tsine mishi albarka. Ba ni ne nake wannan abun nan ba, addu'a ce wanda manzo Allah yi, kuma dole a faɗa. Don na taɓa karanta wannan hadisin, wani ya zo yake ce min to shi malam da koran ya zo ya kasuwar mana. Akwai wanda kuma ya ajiye, aka ce masa akwai la'ana, ya ce amma dai ya samu kuɗi ko ma menene. Ana akwai ‘yan gatsali a cikin kunnan. Wallahi akwai waɗanda suke in an faɗi magana suna fito su yi mata gatsali, kuma manzon Allah kuke ma gatsalin, ba wani mutum ba. Gatsalin a manzon Allah kuke yi ma, don shi ne hana, kuma dan tausayin manzon Allah ga al'umma ya waɗannan abubuwa ɗin. Saboda haka ka nisanci wannan. Ku daina zuwa kuna ɓoye kaya yanzu. Ɓoye kayan nan, mai Riyadu Salihin na wanda ya sharhi Usaimin cewa yake ko ma menene kar ka ɗauka sai abinci. Wallahi ko yaji ka ajiye da niyyar wai mutane su sha wahala, wallahi tallahi sai Allah ya maka wannan la'anar. Domin abin da Allah yake so shine kawai ya sama ma al'umma sauƙi. Akwai masu dabara wanda za su zo su saye kayan, sai su je su ɓoye, sai ya yi tsada. In ana sayar da shi 10,000, su zai zo su rinka sayar da shi 9,000 wai dan a ce mutanen kirki ne. Dr. Yusuf Qardawi a cikin Al-Halal wal Haram ya ce kai ma kana cikin la'ana, don da kai aka taimaka tsadar ta faru. Sannan sai ɗauko hadisin manzo Allah ya ce abin da yasa ka shiga la'ana, ya ce idan da kayan ya faɗi za ka yi baƙin ciki? Tambayar ku ake. Ko ba kwa ji ne? Idan kayan ya faɗi lokacin da ka saya ka ajiye sai ya faɗi a rahawar was, za ka yi baƙin ciki ko ba za ka yi ba? To idan za ka yi baƙin ciki, kana baƙin ciki da sauƙin da Allah ya ba mu al'umma, don haka Allah ya tsine maka. Idan kuma ya yi tsada ya hau ya kai ƙololuwa ya yi tsada, za ka yi farin ciki? To saboda haka nan ma Allah ya la'ance ka saboda kana farin ciki da wahalar da al'umma ta shiga. Ina za mu je? Kuma duk a wannan duniyar za ka yi kuma ka bari. Kafin kai su Karuna sun yi kasuwanci, zalunci suka yi, Allah ya dakakar da su a cikin ƙasa.
Dan haka wallahi nasihar da muke shine, ba wanda ya hana ka ka ci riba, wallahi. Ba wanda ya hana ka ka ci riba, amma tanadin mugunta wallahi ba naka ba ne. Ka nema ma al'umma sauƙi daga cikin sifofinka. Ka nisanci gish, wannan mun yi magana a kansa. Al-bu'du an tatfif, ka nisanci tauyewa mutane kaya, shi yasa aka yi waɗannan kwanukan. Irin abin da ake yi na wasu ƙungiyoyi da suke tattalawa mutane musifa a cikin kasuwa. Akwai wani littafi da ake kira Wacce Demokuraɗiyyar, sunan littafin kenan. Ciki ya kawo kisar mutanen Annabi Shu'aibu, ciki ya kawo wasu maganganu. Ya ce galibin irin waɗannan da ake yi, ana yin su ne irin waɗannan ƙungiyoyin ba don su taimaka ma al'umma ba, ana yin su ne don su zalunci al'umma. Yanzu misali, duk gashin da ka tara sai ƙungiyar wanzamai ta yajin aiki, wa zai ma aski? To amma idan ka samu wani wanzami ya maka aski, haram yayi? Amma ƙungiyar sai ta hana shi askin. Saboda haka za ka samu wasu masu nau'in kaya, idan lokacin amfani da kayan ya zo, sai su hana 'yan ƙungiyar su sayarwa, su ce ku tsaya sai an bi layi, kowa ya ta kanna tsadarsa, in an sauke na wannan sannan a kawo na wannan, in an sauke na wannan sannan a kawo wannan. Ƙungiyoyin ba su da adalci, nema ma al'umma suke wahala. Muna jin ana farfaɗa, ban tabbatar ba, don na ji an ce masu gwari-gwari nan suna da irin wannan, musamman in azumi ya zo. Aji annabi ya ce ana ɗaure shaidanu, to ga wasu kuma idan watan Ramadan ya ce an kama ana ɗaure shaidanu ko? Amma ga wasu kuma abin da suke buɗewa za su yi wa mutane. Malam, ka daina raba ruwan nan, kaji ko kana so a ji mu. Malam, ni ma ina jin ishi ruwa baka bani ba, don me zaka je kai ta ba mutane, ni da nake aiki? Ka ajiye sai an tashi. Kai haƙuri sai na gama. Ah, ba za ka ajiye ba? Akhlaq, zan tsallaka wannan gurin. Ya isa haka tunda na ga lokacin ya fara tafiya. Ɗabi'ar ɗan kasuwa. Ɗabi'un ɗan kasuwa. Da Allah ku ɗauki wannan. Daga cikin ɗabi'ar ɗan kasuwa wadda annabi ya ce yana tare da shahidai, yana tare da annabawa, yana tare da siddiƙai. Dama kuma ƙololuwar darajar kenan ko? Ka zama kana tare da annabawa, ka zama to kana tare da siddiƙai, ka zama kana tare da shahidai. Daga cikin ɗabi'ar ɗan kasuwar shine at-taysir, sauƙi. Duk yadda al'umma za ta yi ka sama mata sauƙi, haka ake son ka zama ɗan kasuwa. Gobe kiyama ga ka ga manzon Allah, na san za ka tsira. Ka ɗauki wannan ɗabi'ar ka saka ma kanka. Na biyu, as-samaha, shine sauƙin haɗin shi ma. Sauƙi wajen sayarwa, sauƙi wajen mu'amalarka da mutane. Na uku suka ce akwai abin da ake kira iqalatun nadim. Wani abu ne wanda 'yan kasuwa ba su cika yin sa ba. Shi iqala, misali na sai abu, yanzu na zo shagon ka na saya. Tabbas ciniki yadda musulunci ya ce a yi haka muka yi da kai da komai, na tafi. Amma ina zuwa gida sai na samu an kai matata asibiti. Sai in dawo in ce maka, da Allah, tunda yanzu ga asibiti rashin lafiya, kai haƙuri ka karɓi kayan nan ka mayar min da kuɗi na. Wannan shi ake kira iqala. To kai kuma abin da zaka faɗa yanzu ka ce kasuwanci ƙarya ne. Wai abin da annabi ya ce ka yi ba za ka yi ba. Shi annabi cewa yayi ka yi haƙuri tun da larura ta same shi, ya yi nadama, ka karɓi kayan ka bashi kuɗinsa don ya je ya jinyar wancan mata. Sai annabi ya ce idan kai wannan, shi ko Allah zai gafarta ma duk laifinka gobe kiyama. ‘Yan kasuwa, kuna da hanyoyin shiga aljanna, manyan mutane ne ku, amma wani lokacin abubuwa sun zamanto ga yadda suke. Abu na huɗu shine taqwallah, ɗan kasuwa ya siffantu da jin tsoron Allah. Idan yana jin tsoron Allah, ba zai sayar maka kaya da bisa ha'inci ba, ba zai gishi ba, ba zai tadilisi ba, ba zai kiyana ba. Duka daga cikin ɗabi'un ka zamanto haka. Na biyar, daga cikin babban burinka a samun kuɗi shine ka samu kuɗin halal, ba na haram ba. Ya zamanto wannan shine burinka, dukiyar halal kake son ka samu, ba ta haram ba. Kai ka fito ne don neman halal, amma ba don ka ci haram ba. Na shida shine ar-rahmatu war-ra'afa, rinka nuna rangwame wa mutane. Dan wani ya karɓi bashi a gurinka bai samu ya biya ba, daga masa kafa. Waɗannan su ne abin da ya kamata. Na bakwai shine an yatahalla bil birri wa sidiq, kai ado da bin Allah. Duk yadda kasuwa ta buɗa maka, je masallaci kai sallah ka dawo.
Kar ka zamanto kawai ciniki ake ta samu hau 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 shikenan. A yi sallah duk kai kana zaune. A'a. Ka yi guzurin bin Allah ya buɗa maka, ka yi guzurin bin Allah, kada kasuwancin ya shagaltar da kai. Ka zamanto rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah wa iqamis sala yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Wanda wannan abu na takwas shine al-bu'd an mu'amalatil muharrama. Duk wata mu'amala ta haram ka nisance ta. Duk abin da a cikin kasuwarka haram ne to ka nisance shi. Wannan shine abin da ya kamata ka zamanto. Abu na tara shine as-sadaqa. Dan kasuwa ya yawaita sadaka. Zala ya ce rantsa-rantsan da kuke da lagawun zance da kuke a kasuwa da wasu abubuwa da kuke na kurakurai, babu abin da zai yafe muku wannan abin sai yin sadaka. To yanzu kuma dama da yake muna cikin alamar tashin alkiyama, yawanci mutane rowa suka iya. Rowa. Kuma annabi ya ce kuɗi za su bayyana a wannan lokacin. Yanzu kuɗin sun bayyana ai. Domin yanzu mutum ɗaya in aka yi abin nan sai a samu yana da dukiyar da duk sahabban nan da suka mutu ba su tara ta ba. Shi kaɗai yake da wannan kuɗin, ko ba zai iya ciyarwa ba. Wani ma da aka zo aka same shi a ƙofar gidansa, mutane yunwa ta koro su, da yake ba su san shi ba suka ce mun zo wajen mai gidan ne, ya ce ni ma jiransa nake, kuma shi ne mai gidan yana zaune. Saboda kada su tambaye shi komai, wai jiransa yake, shi ma yana jiran mai gidan. Sai ka ji fa. Ka duba rowa sai da ta sa shi ya ƙarya. Shi ne mai gidan fa ya ce ba shi ne mai gidan ba. Saboda rowa. Allah ya sauke. Gara in yi tattara nawa in tafi. Ka nisanci daga cikin ɗabi'unka, ka nisanci yaminul kadhib, rantsuwa akan ƙarya. Kar ka rantse akan kayanka akan ƙarya. Kawai in ya masa ya masa ya saya. In bai masa ba magana wata rantsuwa a ciki. Kawai. Na ƙarshe shine saurarawa mu'assir. Kana hulɗa da wani mutum, ya zo ya saya ya tafi ƙauye ya sayar, ya zo ya saya ya tafi ƙauye ya sayar, sai aka samu karyewar jari. Yanzu kana bin sa bashi. Manzo Allah ya ce ka saurara ma wannan mutum, saboda da ka ci riba a jikinsa da yawa, mu'amalar ku ta yi yawa a da. Dan Allah ɗabi'ar ka ta zamanto kai ko zaka ji tausayin irin wannan mutum, saboda da da shi kuke yi, amma yanzu wani musifa ta same shi, jarinsa ya karye, kuma kana bin sa bashi. Yawa daga cikin ku in ba a yi sa'a ba sai ya je ya haɗa baki da ɗan sanda. Ga ya haƙuri, na ga akwai ɗan sanda a gurin, ko ba haka ba, sai kawai sai zo su kama shi su tattara shi, ya je a kulle shi. Idan aka kulle shi ba kuɗi yana kulle, yanzu ka ƙara wa matansa aiki, ka ƙara ma 'ya'yansa aiki. Annabi ya ce saurara masa. To sai aka samu watakila 'yan uwansa su zo su biya wannan kuɗin, ba rage ko kobo, baka rage masa komai ba. To tunda yanzu ya biya ka kuɗin ka duka gaba ɗaya, kulle shin da kai kuma fa ya za a yi da kai a wajen Allah? Ko ku gane abun ba? Allah ya sauke mana, Allah ya taimaka. Ciyaman, gaskiya muna maka fatan alheri daga ƙarshe akan wannan abun da aka yi. Ko ba komai na san ka taimaka wajen isar da saƙon Allah, kuma dukkan waɗanda suka taru a nan sun ji saƙonni na Ubangiji. ‘Yan kasuwa muna muku fatan alheri, ba kwa babu ko kwabo, amma wallahi muna muku addu'a har a wuraren karatu mu ce kasuwanninmu Allah ya kiyaye su. Amma dai irin shinkafar nan ba ku taɓa kawa ba da sunan ƙungiyar ‘yan kasuwa. Ku yi haƙuri, kawai wannan yanzu za mu yi ban kwana ne, raha muke muku, ni ba na buƙatar a kawo mun don ina da abinci gaskiya. Yawa, Allah ya muku albarka, Allah ya sanya mu kasuwanninmu albarka, Allah ya tsare kasuwanninmu daga duk wata fitina, tsautsayi da asara, Ubangiji Allah ka kiyaye. Wannan jihar tamu muna addu'a Allah ka sanya mata albarka. Allah tsaron da kai mana ka ƙara mana tsaron mu ya Allah. Waɗanda ba su da shi ya Allah ka kai musu gudumawa. Muna roƙonka ya Allah, waɗanda suke jagoranci cikin jihar Allah ka jagorance su cikin yin daidai da kuma adalci. Allah ka taɓa zukatansu wajen tausaya ma al'umma. Muna muku godiya da wannan muke ban kwana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.